أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 21, yau Juma'a 22 ga watan Shawwal, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tana 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan April 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a karatunmu na wasiƙun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Za mu tashi wasiƙa ta 81 ko? Za mu tashi yau wasiƙa ta 81. Shehu radiyallahu anhu yake cewa alhamdulillahi ma kana harakatul abd. Godiya ta tabbata ga Allah matuƙar motsin bawa, bawan nan mai alif da lam, wa sakanatihi da nutsuwarsa da shirinsa, lillahi, muddan idan ta kasance ga Allah to godiya ta dawama ta tabbata ga Allah. Salawatullahi wa salamuhu ala khairi khalqillahi. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata a bisa mafi alkhairin halittun Allah, Sayyidina Muhammadin mazhar zatillahi, wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi ilallahi. Wato shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mazaharin zatin Allah, tare da alayensa da sahabbansa waɗanda suka kasance a masu taimakekeniya zuwa ga Allah. Wabad, bayan haka, fasalamun salimun la laghun fihi wala ta'simun. Wato wata amintacciyar sallama wanda babu wani gush a tattare da ita, ya sahabu kullu ihtiramin wa ta'azimi. Wannan gaisuwar wato dukkanin girmamawa a ta abokance ta, ila hadrati hibbin al'arda, ta tafi zuwa ga hadarar masoyin nan namu yardaddanmu, wasahibul muwafiq ahza, ta tafi zuwa ga wannan sahibin nan namu abin yi magamo da katar, wanda ya ci rabo babba, zissa'yin rabihi, ma'abocin aiki mai riba, wanda duk aikinsa riba ya ci aikin nan, wal qasdin najihi, wannan wanda duk abin da ya nufa to yana rabauta da abin nan, al muqaddamil baraka, muqaddami mai albarka, a sayyidi Alhaji Balarabe wa man ma'ahu min al ahbabi wal ikhwani wal ashabi wal khillani sinwanin wa ghairi sinwan. Yace wato Sayyidi Alhaji Balarabe, wato Shehu mu Balarabe Jega, wanda yake ma'abocin goran faila. Na ji daga bakin Maulana Shehu Usman Bashir yana cewa lokacin da Shehu Balarabe ya zo ya karanta goron faira a gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda murna da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi da goron faila, sai Shehu Ya kwance rawanin da yake kansa ya ɗaura Shehu Balarabe Jega da wannan shekaru nasa, ya kwance ya bashi. Kuma Shehu Usman Bashir ya ce tun daga lokacin da ya danƙa wa Shehu Ibrahim Nyass wannan goron faila, Shehu ya karɓe ta, ya buɗe jakar da yake tafiya da ita ya saka ta. To Shehu bai taɓa yin wata tafiya ba babu goron faila a jakar shi. Sai da Bilkisu ta ce akwai littattafai guda biyu ba su taɓa rabuwa da jakar Shehu Ibrahim Nyass ba, briefcase ɗinsa, goron faila da al'azkar na Imamun Nawawi, ba su taɓa rabuwa ba da jakar Shehu radiyallahu anhu, halin zaman gida ko hali na tafiya. To wannan shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta ma wannan wasiƙar. Wato ita wannan littafi ta goron faila wani constitution ne kansa na faila cewa Ibrahim Nyass. Wato wani inji ne wanda duk mutumin da ya iya gano ya tsinkayo asirran da ma'abocinta ya ɓoye a ciki, to in aka saka maka duk matacciyar ruhinka sai ya tashe shi, duk mutuwar ruhinka sai ya tashe shi. Idan ku ka abokance shi, to muddan ku sairinka cikin Allah ba zai taɓa karyewa ba. Yana daga cikin karama ta ma'abocin wannan littafin. Sai Bilkis take cewa abin da yake matuƙar ba ta mamaki, yadda Shehu Balarabe Jega ya ambaci Bidda da Okene a cikin baitukan goron faila, kuma yana ambato shi ne cikin zirin wato garuruwan da idan ana maganan faila to daban suke, ko da Bidda, Okene kar su jiya. To a lokacin da Shehu Balarabe Jega ya faɗi Okene a wannan baitin, sai da Bilkis ta ce Okenen nawa take? 'Yan fairan baki ɗaya a cikin Okenen ba su kai mutum 20 ba. Idan akwai abin da yake nuni da ma'anar da Shehu Balarabe Jega yake nufi, to ba zai wuce abu guda ɗaya zuwa biyu ba. Ko dai ya kasance ka sani cewa ka iya tara kunzumin jama'a, amma sai ya zama to 'yan failar na Shehu Ibrahim ba su ba ƙidan su da hannu ba. Shi isa ga Okenen nan a lokacin 'yan failar ba su fa ƙida. In ka ɗauki ƙungurungun Shehu Abdulmaliki, ka ɗauki baban nasa, ka ɗauki Shehu Ahmadu Rufa'i, ka ɗauki Saida Bilkisin da mahaifiyar tata, ka ɗauki Mashhud ɗin, sannan ka zo ka ɗauki Shehu Abu Jara, Ibrahim Dende, to sewa da yayatta, yayi sai Bilkisu Hajiya Zainabu, to sewa a lokacin da aka dai wannan abu faila ba ta fashe ba. Shehu Abdulmaliki sai da ya kai ga matsayin da Allahu akbar la kabira siwawu jallat mahamidu wa azza sanawu, cewa ya duk mutumin da ya hadace baitin kasidan nan, saboda tsaba yadda ake so a ja mutane zuwa faila, duk wanda ya haddace wannan kasida zan biya mai aikin hajji. Duk wannan idan yana ishara zuwa gare shi, yana ishara ne zuwa ga wa'innan mutanen. Ko kuma faɗin Shehu Balarabe Jega ya faɗi wannan yana ishara zuwa ga lokaci zai zo za a ga wani abin mamaki cikin lamarin faila a garin nan, domin a duk faɗin ƙasar nan Najeriya a nan ne aka fara maulidin Shehu Ibrahim. Wannan gari na Oke ne, nan ne inda aka fara a maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ko kuma dai ƙungurungun ya ambace ta da faila saboda su ne surukan Shehu Ibrahim a Najeriya, duk wanda ka ɗauka zai yi. To wannan wasiƙar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubutawa wannan babban almajirin nasa, wato Shehu Balarabe Jega, wanda Shehu Abubakar Atiku ne ya danƙa Shehu Ibrahim kyautarsa. Akwai wata hidima da yawa Shehu Ibrahim ta ban mamaki. Akwai kannashi da ake kan shi da kannashul akbari, Al-Maktum na Shehu Tijjani Abul Abbas. Sai Shehu Abubakar Atiku Sanka ya nemi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bashi, kuma washe gari Shehu zai bar Kano. Sai Shehu Ibrahim ya ce to gashi nan, duk da yawansa sai dai ka san yadda za a daren yau a gama kwafewa, gobe a kawo shi. Da shi da Shehu Malam Adamu Katibi namu na nan Kano, so suka rubuce shi baki ɗaya, a dare guda aka kawo Shehu Ibrahim, a dare guda. Yana daga cikin saboda yadda da Shehu Ibrahim yawa Shehu Balarabe Jega, akwai wasiƙa da Shehu Ibrahim ya ce wa sai da Lucy ka rubuta wa Shehu Balarabe Jega, ka ce mai duk yadda zai yi ina so na yi Ramadan da shi a wannan shekara a wajena, ya zo ya Ramadan a wajena, ya zo ya Ramadan a gurina. Ya samu yardar Shehu radiyallahu anhu, yardar da hankali ba za ta iya ɗauka ba. Kuma suna daga cikin mazajen da suka hidimta wa faida. Kwanakin baya, ina ji cikin watan Rabi'u Sani da ya wuce, na je garin Kebbi, na je Yarga, garin Shehu Balarabe Yarga. Shehu Balarabe Yargan nan tare suka tashi a gaban da shi da Shehu Mai Nasara Gusau, suka tashi a wajen a Shehu Balarabe Jega. Da bakinsa ni na ya ba mu labari, Shehu Balarabe yana aika su ƙauyuka masu nisan gaske su je su kai faila, ko kuɗin mota ba su da shi, ko kuɗin mota ba su da shi. Ya ce da ƙafarsa yake takawa, ya taka ya je guri mai nisan gaske kawai don isa da saƙon Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ƙarƙashin Shehu Balarabe Jega. Allah ya ba mu albarkacin su. A gurguje, Shehu radiyallahu anhu ya ce wannan wasiƙa ta tafi zuwa ga shugaba Alhaji Balarabe da wanda dukkan suke tare da shi na daga masoya da 'yan uwa da sahabbai da makusanta, wanda suke 'yan uwa ne da wanda ba 'yan uwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaga hadda mu a cikin nan wajen, domin mu masoya ne, kuma masoyan shi Balarabe Jega ne. Yawwa. Yali ilamukum taqabbala Allahu bi fadlihi minkum. Ina son sanar da ku, ina roƙan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi dukkanin ayyukanku. Bi anni ubashirukum bi anna sayyidana Muhammadul Bashiri najl sayyidina Muhammadul Kabiri najl sayyidina Muhammadul Habibi najl sayyidina wa maulana wa umdatuna ash-shaykh al-Khatimi Ahmad bin Muhammad Tijani nafa'ana Allahu bi amin ala washki safar ila nawahikum. Shehu Ibrahim ya ce na rubuta maka wannan wasiƙar don in sanar da kai cewa haƙiƙa Sayyidi Muhammad al-Bashir ɗan Sayyidi Muhammad al-Kabir ɗan Sayyidi Muhammad al-Habib ɗan Maulana wanda yake tsaninmu zuwa ga Allah, madogaranmu, cikamakin waliyai, Shehu Ahmad bin Muhammad Tijani radiyallahu anhu, Allah ya amfana da mu da shi, ya ɗau azamar yin tafiya ya zo nahiyar ku ta ƙasar Hausa. Kai ka san a wannan zamanin wanda Shehu Ibrahim zai rubuta wa irin wannan wasiƙar ya ce mai ga jikan Shehu Tijjani nan zuwa, shi Shehu Man Tijjani suna nan, shi Shehu Atiku suna nan, shi Shehu Sani Kafin ka suna nan, ya shiga cikin zirin wanda za a rubuta wannan wasiƙar, kai ka san ba kan wallasa bane shi a faila. Shehu ya ce ina muku bishara ga jikan Shehu Tijjani nan zuwa garinku. Wa in sha Allahu sayusarrifu siyadatukum bin nuzuli fi diyarikum daifan kariman. Da sannu da yarda Allah, wato da sannu da yardar Allah, wato janabinku mai girma zai ɗaukaka da saukar wannan babban baƙo a gidajenku. Wa iza atakum karimu qaumun fa akrimuhu. Sai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya istishari da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi yake cewa idan babba daga cikin jama'arsa ya zo muku, ku girmama shi. Wannan al'ada ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ko kafiri ne, in dai shugaba ne a garinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girmama shi yake yi. Shi saboda Laraba suna da wani karin magana da suke cewa babu wanda yake sanin girma da karamci sai mai girma. Annabi alaihi salatu wasallam ya aika da sariya, an je an yi farmaki, an yi yaƙi. Daga cikin fursunonin yaƙin da aka kawo har da sarkin garin, har da 'yar sarkin garin aka kawo. Saboda haka sarki ya ɗauki azuma zai zo ya fanshi 'yarsa a wajen musulmai. Ya to wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na tarar da annabi yana kan mimbari yana wa sahabbansa huɗuba. Da ya gama, ya ce sai ya riƙo hannuna muna tafiya da shi. Ya ce sai na ɗarsa a zuciyata, ai ya yi min haka ne saboda ni babba ne. Ya ce ban gama ɗarsa wannan abin a cikin zuciyata ba, sai ga wata talaka daga cikin mabiyansa tana mai magana. Ya ce sai ya juya baki ɗaya, daman shi da kulliyarsa yake juya, ya juya baki ɗaya gare ta yana jin me take cewa. Ya ce ban mamaki bai shiga zancenta ba sai da ta gama faɗin duk maganarta. Da ta gama magana sai yake ba ta amsa, da yake ba ta amsa yana maimaita mata magana daki daki. Wa in qala qala fasla wal haqqa yarju. Yana mata magana daki daki har sai da na yi tunanin kamar ma ya manta ni saboda tsabar kulliyarsa da ya kuma. Ya ce sannan ya jiyo gare ni ya riƙe hannuna muka shigo gida. A ɗakinsa ya zaunar da ni, kuma tabarma guda ɗaya ce ta kaba. Ya ce sai ya zare ta, sai ya ce ku shugabanni ne, ana girmama shugabanni ne, kai zauna ni barin zauna ƙasa. Annabi ya zauna ƙasa sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan Allah ya zauna akan tabarma kaba. Sannan annabi ya ce to kuma yanzu me kake tafi da shi? Ya ce ga abin da na zo nema nan. Annabi ya ce ba ma buƙatar kwaban ka, je ka ɗauki yanka ka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shin ba za ka yadda ka musulunta ba? Ya ce ai tuntuni nake son musuluncin, tun kafin mu shigo gida abin da kai man ya sa na so musulunci, amma ba na so in musulunta a nan, kada mutane na su yi tunanin tsoro na ji, bari in koma zan dawo musulunta. Da ya koma ya zo da manzo Allah dukkanin talakawan da suke ƙarshen sa suka musulunta. Iza atakum karimu qaumin fa akrimu, la siyama min barakati, la siyama man bi barakati jaddihi dakhalna fi damanil Mustafa kama la yakhfa alaikum. Tun balle ma wannan wanda da albarkar kakansa ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu muka shiga cikin lamunin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da bai ɓoye gare ku ba ne ba. Wa qumu ala saqil jiddi fi ihsanihi wa wajibi ikramihi wa sa'i fi mardatihi wa khidmati janabihi alkarimi. Saboda haka ya kai Balarabe Jega da duk wanda suke tare da kai, ku tsaya tsayin daka wajen kyautata masa, wajen girmama shi, wajen duk wani aikin da zai gada muku yardarsa, wajen hidima ga sasanninsa. Ku yi iya ƙoƙari ku hidimta wa janabinsa mai girma. Kada ku manta mai muniya yana cewa, sai shi ya ce khadimuhum tusabbihul bihar, sai ya tsaya ilah zuwa ƙarshen baitin. Yadda baitin yake shine khadimuhum tusabbihul biharu lahu wa ma fiha kazal ashjaru. Hadimin janabin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wallahi koguna ne suke tasbihi suke roƙon Allah ya ba da ladan zuwa gare shi, ba iya su ba ma hadda bishiyu. Wa as'alullaha maulana al-karim an yukafi'ukum anhum jami'an wa yanzur ilaykum bi ainil mahabbati war rida wa yufidu alaykum barakati jaddihi al-mustafa sallallahu alaihi wasallama. Yace ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku game da abin da kuka yi musu. Allah ya dube ku da duba na soyayya da yarda. Allah ya kwararo albarkar kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a burbushinku. Falmarju min fadlikum an tukrimu maswahu fawqa zanni wa dhalika hijirakum fi man atakum min qablihi min ikhwati. Yace abin da dai nake nema daga gare ku, ku girmama mazauninsa Sama da yadda nake zaton za ku yi masa. Daman wannan ɗabi'ar ku ne, kun kasance kuna girmama jikokin Shehu Tijjani da suka zo gabaninsa, ‘yan uwansa. Wa dumtum fauqa ma rumna wa rumtum wa salam. Ku dawwama burbushin yadda muke so da kuma yadda kuke so, wasalam. Wa kataba khadimul hadratul Ibrahimiyya Aliyu Sisi bin al-Hasan an izin sayyidina wa murshidina al-qudwatil akbari Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim, nafa'ana Allah bi amin. Wanda ya rubuta wannan wasiƙar, hadimin nan na hadarar Shehu Ibrahim Aliyu Sisi dan Hassan, da izinin shugabanmu mai shiryar da mu, ƙuduwar mu babban maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya amfani da mu da shi. Wasiƙa ta 82, ita ma dai wannan wasiƙar Shehu Balarabe Jega aka aikawa. Shehu ya ce: alhamdulillahi allazi addara alwujuda bi sirri jamali mazhar tajalli. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya kamsasa halitta da sirrin jamalar mazaharin tajallin Allah. Al-mukhassas bi qabi qausaina qurb dunuwi wa tadalli. Wannan bawan Allah nan da Allah ya keɓance shi da wani kusanci irin na ƙaba ƙausai ne au adina ɗin nan, wani kusanci na tadalli da tadanni. Wassalatu wassalamu ala hadratir rahmati shamila. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata a bisa ga hadarar rahamar nan ke wanda ta game komai, wani ni'imatul kamila, wanda ita ce ni'imar nan cikakkiya, sayyidina Muhammadin, shugaban mu annabi Muhammadu, mizabil futuhatul ilahiyya, wanda shine indararen buɗe-buɗen Ubangiji, wal mawahibir rabbaniyya, wanda shine indararen da Allah yake kwararo da kyautarsa zuwa ga bayinsa, zil atayal jasima, ma'abocin baye-baye masu gwaɓaɓa, wal fada'ilil amima, ma'abocin falaloli masu gamewa, wa ala ali, salatin ne tabbata ga alayensa, wa ashabi, da sahabbansa, as-sabiqin al-awwalin, wa'innan marigaya na farko, allazina hajaru ma'ahu fillahi wa nasaru wa bazalu ibtigha'a limardatihi ma jama'u wa dakharu, wa'innan wanda suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lamarin Allah, suka taimaki addinin Allah, suka ɓarnatar da dukiyarsu don neman yardar Allah, duk abin da suka tanada da duk abin da suka tara suka ɓarnatar da shi don neman yardar Allah. Fafazu binailil murad wala mali, kuma suka rabauta da samun dukkanin burukansu da dukkanin abin da suke nema. Wacce min riyadi simar mahasini wal kamali, suka ɗanɗana daga dausayin kayan itatuwan kyawawan abubuwa da kamala. Wa ala kulli saliki manhajihim fil hal wal maqal. Kai, salatin nan ya tafi ga duk wanda ya shiga tafarkinsu a halinsa da maganarsa. Wa ba'd, bayan haka, fa atammu tahiyyati wa anmaha, mafi cikar gaisuwa mafi albarkata, wa ahsana wa aglaha, mafi kyawun gaisuwa mafi tsadatta, tasilu sahati hibbin arda, ta tafi ta sadu zuwa ga farfajiyar masoyi nan namu yardajjenmu, wasahibul muwafiqil ahza, wannan sahibin nan namu abin yi maga modakatar, wanda ya ciri, wanda ya raba wata rabo babba, zisadr salimi wal wudd samimi, wanda yake da lafiyayyar zuciya, ma'abocin wato soyayya mai zurfi, al-muqaddamil baraka, muqaddamin nan mai albarka, a sayyidi Alhaji Balarabe bin Abdulkadir wa man ma'ahu min al-ahbabi, Shehu Balarabe dan Abdulkadir da wanda suke tare da shi na daga masoya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yalihi al-ilam, taqabbala minna wa minkum rabbuna al-allam. Muna roƙon ubangijin masanin komai ya karɓi dukkanin ayyukanmu, ya karɓi dukkanin ayyukanku. Bi wusulil kitabil mashubi bi hadiyatikum al-malhuza bi ainin rida wal qabul. Ina so in sanar da ku wato haƙiƙa, wato wasiƙan nan taku da kuka rubuto mana ta wanda ta taho tare da hadiyarku, wanda muka karɓe ta Da ido na yarda da karɓa, izaharan wa tanafusan fil mahabbati. Kun yi mana wannan hadiyar ne domin bayyana, wato domin bayyanawa da kuma tserereniya a cikin soyayya. Wa infaqan fi maulidi khairul bariya. Wannan hadiyar kun kawo ta ne domin ku ciyar cikin maulidin mafi alkhairin halittar Allah. Wato wata wasiƙa ce Shehu Balarabe Jega, na yi mantuwa ne na ɗauko wasiƙar ma, wallahi sai na batta gida. Wasiƙa ce Shehu Balarabe Jega ya rubuto wa Shehu radiyallahu anhu. Wato idan ka ji irin maganganu da yake faɗa da bambaɗanci da yake yi a ƙofar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da yadda yake neman yardar Shehu Ibrahim, da yadda yake nuna duk abin nan da nake yi ban yi komai ba a gabanka, neman yardarka nake yi, neman albarkarka nake yi, neman addu'arka nake yi gare ni, ga duk masoyana, ga duk wanda yake ɗan gari na Jega, Sokoto ce ma baki ɗaya roƙa mata, nake nema musu wannan addu'ar. Shehu Ibrahim, ga hadiya nan wanda ta kai kimani kaza, ba zan iya tuna kuɗin ba, na kawo ta domin in taya ka murnar samuwar manzan Allah. A ɗauki wannan hadiyar Shehu, a dube ta da idonku na rama, ba dan na cancanta ba, dan Allah Shehu Ibrahim a saka ta a cikin maulidin manzan Allah da zaka yi ta. La ilaha illallah. Ka ji fa yadda ake lamarin nan. Shi yasa nake cewa yau duk wani wanda zai samu albarka, abin da ya kama tun daga nahiyar a yanzu, tun daga nahiyar Zamfara ya danna har izuwa Illela, ita ce take da boda da Nijar ko ɓangaren su Sokoton nan, ka dawo ka shigo su Birnin Kebbi, ka danna har izuwa su Kamban nan, ɗariƙa ba. Wallahi in dai kana rayuwa a wajen nan, in dai ɗan wajen nan ne kai, walau masoyi walau minkiri, wallahi ka samu albarkar Shehu Balarabe Jega. Shehu ya ce na ji daɗi da wannan hadiyar da kuka kawo domin a ciyar da baƙin manzan Allah. Wata zahuma ma'azawil himamil aliyati wal maqasid saniyatil mardiya. Kun yi kyautar wannan hadiya ne don kuma ku yi gogayya da ma'abota himman nan maɗaukakiya. Idan har mutane Murtaniya za su koro shanu da raƙuma su kawo maulidi, kai ma ga ka kawo dukiya ka ce a saka a maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ala haza, saboda haka ne fa nahnu raduna ankum shakirun lisaikum. Wannan shine ainihin kololuwar muradin su Shehu Balarabe Jega, wannan kalmar da Shehu Ibrahim ya faɗa. Saboda haka ina so in sanar da ku wannan hadiyar da kai mun, ka ce in saka ta cikin maulidin manzan Allah, to ka sani cewa na yarda da ku kuma na gode wa aikinku. Wannan shine dama abin da suke nema kawai. Wa daminuna lakum ma admartum fi dama'irikum min kulli ma ahammakum. Na lamunce muku duk abin da kuka kudirce a zuciyarku, duk abin da yake damin ku, na lamunce muku Allah zai yaye muku shi. Duk abin da kuka saka a gaba sai Allah ya hore muku shi. Wanne ne Allah bai masa ba? Fajazakumullahu an ya ishe ka. Yau ina ji ya ɗaya bari a duniya ko? Haka ne ko? Ba shi da wayansu ‘ya'ya manya-manya balle ka ce ga su nan, amma har yau labarinsa, ambatansa bai gushe ba a idon duniya, a kunnuwan mutane har yau ambatansa bai gushe ba. Nawa ne wa'inda aka yi su suna da ‘ya'ya sama da 50 a rayuwa, amma yau labarinsu ma ba a ji a duniya. Amma yau gashi nan, balle ka ce ai saboda ɗansa wane ɗan kasuwa ne, a saboda ɗansa wane katafaren malami ne ko ɗan siyasa ne. A'a, babu wannan baki ɗaya. Sai dai ma ka fito daga garin baka haɗa dangin uwa da uba da shi ba, amma a girmama ka saboda gani ake wannan ɗan garin su Shehu Balarabe ne. Kuma wannan da zai girmama kan bai taɓa ganin Shehu Balarabe ba, la'alla bai taɓa ganin Shehu Balarabe ba, amma saboda ya san wane ne Shehu Balarabe a faila, dan haka kawai kai wani mai girma ne a wajensa. Allah ya ba mu albarkacin su. Shehu ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Wa ayyadakum bi nasri wa sabata aqdamakum sirran wa jaran. Ina roƙon Allah wa ayyadakum, Allah ya karfafe ku da taimakonsa. Allah ya tabbatar da dugaduganku a zahiri da baɗini. Wa khassakum bi sirrin mahabbatihi, Allah ya keɓance ku da sirrin soyayyarsa.
Wa barakatul khidmati li janabihi, da albarkar hidima ga janabinsa, aufara hazzan, Allah ya baku rabo babba. Wa akbar ridwani minhu, Allah ya baku mafi girman yarda daga gare shi. Wa nas'aluhu ta'ala an yaktubakum jami'an min su'ada'id dunya wal akhirah khuddami hadratil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya rubuta ku daga cikin masu arzikin duniya da lahira. Allah ya rubuta ku daga cikin hadiman hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad farihina bikum wa bi ahwalikum, haƙiƙa mun yi farin ciki da ku da halinku. Wa khususan shiddata itina'ikum bi ihya'i lailati maulid sayyidil bashar. Tun balle yadda na ga kuna da tsanani, Shehu Balarabe Jega, wajen wato raya daren haihuwar manzan Allah. Wannan shine abin da ya faranta min rai. Allazi min wujudi nilna ma baɗana minan ni'ami wa ma zahara. Annabin nan wanda da samuwarsa ne muka samu dukkanin ni'imomin da suka faku da wanda suka bayyana. Wa uhanni'ukum mashaa'ir al-ahbab fi hadha sa'il mashkur. Ina taya ku murna, ya ku kunzumin wannan masoya, a cikin nafahatu, wato albarkatai na Ubangiji ta game ku baki ɗaya. Wanda ya rubuta wasiƙan nan, Shehu yana faɗa yana rubutawa, hadimin hadarar Ibrahimiyya Aliyu Sisi ɗan Hassan, an iznil ghausil jami'il akbari wan nur sadi'il anwari Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim, nafa'ana bihi Maulana al-Karim wa amatana ala muhabbatihi wa ahdihi al-qadim ama ja'a khairuhu wa sarrana. Yace wanda ya rubuta wasiƙan nan Aliyu Sisi ɗan Hassan, da izinin gausi wanda ya tattare dukkanin gausiyar babban nan, a hasken nan mai walƙawan nan, Maulana a Sheikh Ibrahim Inyass, Allah ya amfanar da mu da shi, Allah ya kashe mu akan soyayyarsa da alƙawarinsa. Wannan an yi ta a 1377, wanda idan ka bige ta za ta baka cewa alkhairinsa ya zo ya faranta mana. Ga alkhairin shi kuma Balarabe Jega ya zo ya faranta wa Shehu Ibrahim. Yawwa, da sauran lokaci. Wasiƙa ta, ai kullum kuke cewa ni zan ringa duba lokacin nan. Wasiƙa ta 83, ita ma dai Shehu Balarabe Jegan aka yi wa. Ya raba wata kam. Alhamdulillahi allazi bi ni'ma. Wannan wasiƙa ce tare da jama'arsa. Akwai kuma wasiƙun da Shehu Ibrahim ya siya mai shi da shi kawai. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin mizabil mawahib wan nafahat. Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda da ni'imarsa ne dukkanin kyawawan ayyuka suke cika. Salati da aminci su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine indararen kyautar Allah. Wa ala alihi wa ashabi ansar dini fil harakati was sakanat. Salati ne tabbata ga alayensa da sahabbansa mataimaka addini. Wannan salatin ya tabbata a duk lokacin da aka yi motsi da lokacin ma da ba a yi ba. Wa ba'd, bayan haka, fa yasilu minna salamu tam, wato gaisuwa cikakkiya daga gare mu ta tafi zuwa almashubi bi kamalin rida wal ihtiram, a bar abokanceceniya tare da cikar yarda da girmamawa, ta tafi zuwa ga lihadrati ashabina alqaratul kiram, zuwa ga hadaran sahabbanmu jagorori masu girma, adda'ina ila Allah bi izni madal ayyami, masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da izininsa tsawon ranaku. Fakhamatul allamatul hummam, mai alfarma mai girma, masanin Allah nan babba, wa nukhbatus sadatul a'lam, wanda shine wato ado ko jagora ko adon shugabanni maɗaukaka, al-muqaddamul baraka, al-muqaddami mai albarka, wal qudwatu shahir al mu'azzam, jagora bayyananne mai girma, hafiz ahadina wa wudina, wanda ya kiyaye alkawarinmu da soyayyarmu, a Sayyidi Alhaji Balarabe bin Abdulkadir. Ayyadahu Allahu bin nasr wal fati fi jami'il mazahiri. Allah ya taimake shi da Allah ya karfafe shi da taimako da fatayi a cikin dukkanin bayyana. Wa man ma'ahu min al-khuddami wal akabir, da wanda suke tare da shi na daga hadimai da jagorori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An madadi sahibil faidati, Daga madadin ma'abocin faila, allati tamtaddu alal basida, wannan faila da sai ta game dukkanin sasannin duniya, ala ragmi unufil hasidin al fajara, a bisa tirbin ne hancin mahassada fajirai. Yaliyil ilam sanallahu janibakum min al-ghairi madal ayyami. Ana so a sanar da ku, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye sasanninku daga waninsa ya tabbata a zuciyarku tsawon zamani, kada wani Allah ya tabbata a zuciyarku. Bi wusulil muridi sadiq, muna so mu sanar da ku wannan muridin nan naku sadiqin nan, ko muridin nan sadiki, wal muhibbi za'iqil fa'iq, wannan masoyi wanda ya kece raini a soyayya, alwaliyi salih, waliyi salihi, wan nurul wadihi, wannan hasken mabayyani, alfa'izi bi kamalin rida, wanda ya rabauta da cikar yarda, aminuna wa aminukum, amintaccenmu kuma amintaccenku, alkhadimul majdi, hadimi mai girma, a sayyidi muallim mai nasara, sayyidi malam mai nasara Gusau kenan, anna'ibu an kuma wanda ya zo yake na'ibanta ku a gurinmu nan, wal fa'iz bi mahabbatikum wa khidmatikum, wanda ya rabauta da soyayyarku da hidimarku, wa ma'ahu khidmatukum al maqbulatul kabira, ya zo tare da wata hidima da kuka yi mana mai girman nan. Fajazakumullahu jami'an anna kullu khair, Allah ya saka muku baki ɗaya da dukkanin alkhairi. Wa afada alaikum buhura mawahibihi sirran wajaran, Allah ya kwararo muku kogunan kyautarsa zahiri da baɗini. Wa qad farihina bikum waradina ankum ridan la suqta ba'dahu. Ku sani mun yi farin ciki da ku, mun yarda da ku yardar da babu fushi bayanta. Wa kaifa la, to ta yaya ma za mu fushi da ku? Wala kum muhallun khasun fi qulubina, alali kuna da keɓantaccen bigire a zuciyarmu. Wa nas'alullaha ta'ala an yanzura fikum jami'an bi ainil mahabbati war rida. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya duba a cikin ku dukkaninku da duba na soyayya da yarda. Wa yu'ayyidukum bin nasr wal fati fid din wa dunya, Allah ya karfafe ku da taimakonsa da fatayi a duniya da addini. Wa hanni'ukum jami'an bi munasibati Ramadan al-abrak, ina taya ku murna da zagayowar watan Ramadana mai albarka, shaharul Qur'ani, watan Alqur'ani, shaharul khairat wal barakat wan nafahat, a watan alkhairai da albarkatai da baye-bayan Ubangiji. Wa bil idil mubarak, ina taya ku murnan wato sallah karama. Wa ma bainahuma minan ni'am wal futuhati, da abin da ke tsakanin su na daga ni'imomi da buɗe-buɗe. Walhamdulillah rabbil alamin. Wa balligh shara'ifa tahiyyatina al-harra ila kafatil ahbabi kulli wahidin bismi wa aini, ka isar da mafi ɗaukakar gaisuwarmu zuwa ga dukkanin masoya, kowanne daga cikinsu da sunansa da aininsa. Wa ballighum jami'an shukurana wa taqdirana li khidmatihim, ka sanar da su baki ɗaya muna gode musu, muna girmama su ga hidimar da suka yi mana. Falahum jami'an minna ridan time, baki ɗaya kai musu albashir suna da cikakkiyar yarda daga gurinmu. Wa dumtum kama rumna wa rumtum, ku dawwama kamar yadda kuke muke so kuma kuke so. Wa salam. Wa kataba musalliman alaikum wa za'iran lakum khadimul hadratil Ibrahimiyya Aliyu Sisa bin Hasan an izin Sheikh al-Islami wa sa'adatul anami Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim nafa'ana Allah bi amin awail Shawwal. Yace wanda ya rubuta wannan wasiƙar mai tare da turo gaisuwarsa gare ku, yana mai ziyartar ku, hadimin hadarar Ibrahimiyya Aliyu Sisa dan Hassan, da izinin shehun musulunci arzikin halitta Maulana a Sheikh Alhaji Ibrahim, Allah ya amfana da mu da shi, amin. Farko farkon watan Shawwal, kaga daɗin ta ba mun karanta shi a watan Shawwal mu ko Allah ya ba mu albarkacin abin da aka rubuta. Al'amu alfin wasu miyatin wa hamsin wa samanin, 1385. Wasiƙa ta 84 sai mu kwana a cikinta. Alhamdulillahi wa kafa. To nan kuma mun tashi daga ƙasar Najeriya baki ɗaya, mun wuce ƙasar Ghana. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin mir'atil kamali wassafa. Yace godiya ta tabbata ga Allah, kuma Allah ya san mana. Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, madubin kamala da tsarki, Wa ala alihi wa ashabihi ulil makarimi wal mahasini wan nuha, da alayensa da sahabbansa ma'abota girma da kyawawan ayyuka da hankali, allazina fazu bi nailil muradi wal muna, wannan wanda suka rabauta da samun dukkanin burinsu da bukatunsu. Wa ba'd, bayan haka, faisilu minna atammu tahiyyatu an maha, wato mafi cikar gaisuwa da albarka ta tafi daga da gurinmu izu wa ahsanaha, kuma mafi kyawunta, wa agla, mafi tsadarta, wa azkaha, mafi tsarkinta, wa ala, mafi ɗaukakanta, wa akramaha, mafi girmanta, wa abhara, mafi kyawunta. Ta ta'addaru, tana tashi tare da tashi irin na ƙanshi, biya sa hata hibbinal mutaram, ta tafi ta je ta ƙansasa wato farfajiyar masoyin nan namu abin girmamawa, alfa'iq mufakham, wannan wanda ya rabauta mai girma, bahajatul andabi, wato adan ‘ya'ya na gari, wa masarratul ahbabi, wato farin cikin masoya, hafiz ahadina wa wuddina, wanda ya kiyaye ko mai kiyaye alkawarinmu da soyayyarmu, a Sayyidi Alhaji Haruna wa man ma'ahu min al-ahbabi, wato ina nufin Sayyidi Alhaji Haruna da wanda suke tare da shi na daga masoya. A kullum bismi wa aini, kowanne da sunansa da aininsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi Sayyidi Alhaji Haruna wato ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim Yusuf radiyallahu ta'ala anu ne na ƙasar Ghana, daga garin Kumasi. Garin Kumasi ya fito. Kuma suna daga cikin farko-farkon wanda suka je wa Shehu Ibrahim Yusuf radiyallahu ta'ala anu bayan Shehu Hadi ya zo. Saboda haka sai aka ce yau gashi Sahibul Faidati ya bayyana. To a cikinsu wanda yake bafataki ne, yana yawo dama yana harkar kasuwancinsa, shine Shehu Baban Makaranta. Shi kuma Shehu Baban Makarantar nan ƙani ne a wajen Liman Ciroma, limamin garin Kumasi na wannan lokacin baki ɗaya. Wa'innan su ne jagorori, su Shehu Baban Makaranta, shi Liman Ciroma, Hakimi Alhaji Garba Hakimi, da irin su Shehu Babal Wa'iz da sauransu. Dukkan wa'innan gaggagaggan da aka yi ne a ƙasar Ghana, amma garin Kumasi. Saboda haka sai ya ce to shi bari fara yin gaba, ya je ya gano musu, ya jiyo musu labari, ai masu ma'ukal iyani. Idan ya zo sai ya ba su labari, eh, na ji na da shi da gasken Sahibul Faidati ne. Ya naƙi gari ya wuce ya tafi Senegal. Ai da isar Senegal, dama almidfa'ul kabir yarmimin ba'ir yani maqamal mukattamul farid. Jin haka da aka fusgo shi ya sha abin da zai sha, sai ya ce to ban ga ta komawa ba. Sai rubuta musu wasiƙa, ya ce ni fa na zo na tarar da abin da yake sama da abin da nake tunani, saboda haka ni dai ba zan dawo ba, in za ma ku to ku to. A nan ne ya rubuta wannan waƙar sa, wa man sha'a yati yati wa man sha'a ankara. To a nan ya rubuta ta, wanda ya ga dama ya zo ya zo, wanda ya ga dama ya zo da inkari, ni dai na zo na. Wasiƙa ta zo wajen Liman Ciroma, domin shi baban Alhaji Haruna ya koma ga Allah tun yana yaro. Shi Alhaji Haruna na ai kuna jin Sheikh Abdul Wadud ko Zaimul Harakat Tijani na Ghana, to shine mahaifin Alhaji Haruna, wanda ya rubuta littafin na ɗariƙa Tijani da ake kanta Adillatul Yaqini. Duk wani wuridi na ɗariƙa, duk wani abin da ya shafi ɗariƙa, sai da ya ba da hujjarsa Alkur'ani da hadisi. Saboda haka shi Alhaji Haruna yana ƙarƙashin kulawar Liman Ciroma. Da aka kawo wasiƙa, kuma shi ɗan kasuwa ne da yake siyan littattafai a ƙasashen Laraba na sayarwa, ya yi arziki da wannan. Sai ya ce a ji a kira Alhaji Haruna, ya ce to kai ga abin da rafanin naka ya faɗa, bi ma'ana ga abin da baffan naka ya ce, ya ce shi fa bai ga ta dawowa ba, in za mu to mu to. Me kake? Ya ce to me ake jira, mu tafi mana. Sai ya ɗauki shi Alhaji Haruna, shi ya ɗauki responsibility wannan tafiyar tasa. Aka gaya wa Alhaji Garba Hakimin, ya ce ni ma zan biyu ku. Sun Malam Nasirullahi suka ce za su bi. Su ne sanadiyar da suka koma suka bi bayan ɗan uwansu Baban Makaranta, suka je su ma suka salama ga Gausi, suka yi mubaya. Shi yasa ya zama to a ƙasar Ghana zamanin Baban Makaranta duk wani abin da yake na lamarin Failar Shehu Ibrahim so shine Tun balle a ƙasar kuma sai amma ma gane baki ɗaya ga shi nan. Ana gane karatun nan ko? Da suka dawo, saboda shi Alhaji Haruna an san shi mutum ne mai taƙiƙi da tsantsin, sai mutane suka ringa tambaya, da kuka je Alhaji Haruna ya sallama masa? Aka ce, sai suka ce to in dai kan wannan ya sallama masa, mu ma mun sallama. Akwai wata wasiƙa da Shehu Ibrahim yake rubuta masa, yake cewa da zuwansa ne jama'ar Ghana su ma suka zo suka sallama mana afwajan afwajan. To wannan wasiƙar zuwa gare shi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa yalihi al-ilamu bi anna al-fatal adib al-aribi, ina son sanar da ku wannan saurayi mai tsananin ladabi ko adibin na wancan alfadil habib, mai falala masoyi, almuridi sadiq, muridi mai gaskiyar nufi a soyayya, wasahibul wamik, wato sahibi wanda ya miƙa wuyansa, alhibbi ibn alhib ibn alhibbi, masoyi dan masoyin nan, sihirina kuma a mai illa ne da Hausa, surukinmu a Sayyidi Umar Yan ibn al-Muqaddam al-Kabir wal arif shahir a Sayyidi Alhaji Ma'abdu bin Ahmad. Yace ina son sanar da ku wannan sirikin namu, wato Shehu Umar Yan dan Shehu Ma'abdu Yan. Mun ba da tarihin su duka biyun ko? Mun ba da tarihin Ma'abdu Yan, mun ba da tarihin Shehu Umar Yan. Kololuwa shi kansa Haji Abdullahi, baban Shehu Ibrahim Nyass, wato kakan su suma Abdu Yan suna da cikin wanda suka fara bashi waje ya zo na. Soyayya ce mai nisan gaske. Shi kuma Abdu Yan, saboda tsaba ƙarfin ruhinsa, tun gabanin faila ta bayyana shi yake shanshanata. Tun gabanin ta bayyana, na sha baku labarin, yake shanshanata, yake gaya shi, zo fa ka gaya mana. Shi ya ce kwantar da hankalinka, lokacin ta bai yi ba, tana nan dai zuwa, tana nan zuwa. Ma'abdin Yan masoyi ne na Shehu radiyallahu anhu. Tafiyar Kwanakiriya aka gaya Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wafati. Shehu Ibrahim ya mai addu'a, ya ce mai albarka ba za ta taɓa gushewa ba daga gidanka, ‘'ya'yanka sai sun zamanto taurari a wajen ilimi. Kuma har yau a ƙasar Senegal, a cikin Madinar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, suna daga ciki. Balma ɗaya daga cikin jikokinsa, wato idan kana neman encyclopedia na tarihin faila, yana ciki. Shine ɗan Saida Ruqayyatu ya tabai. Ku mutanen mazauna Kurna ai kun san Saida Zainab ko? To jikarsa ce. Ko kuma Rijiyar Zaki kun san Saida Zara da mutanen Guru, matar wato Khalifa Fatul Aglaki na yanzu, jikar da wannan ce. An fahimta? Shi isa wani zuwan da Shehu radiyallahu ta'ala anu yayi, wanda ya biyo ta Nijar, ya sauka a Damagaran, ya bar Damagaran ya shigo Maraɗi, daga Maraɗi ya shigo Katsina, daga Katsina ya biyo ta Bici, su Shoman Jan suka tarbe shi a Bici, ko ba haka ba? Aka shigo, shine lokacin sarautar Khalifa Sunusi na ɗaya. A lokacin daga cikin wanda suka raka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu akwai ita sai da Ruqayya ɗin nan ya tabai, sannan kuma akwai sai da Ummul Khairi, mahaifiyar Sharif Umar da sai da Fatiya. To a lokacin ita sai da Ummul Khairi tana goyon Sharif Umar Haidara. Da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo Katsina, sai ya ce an ce sarkin Katsina yana son sharifai, ku gaya mai ga wanda idan ka gan shi ko kokonto ba ka yi a cikin nasarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi sai Shehu Umar. Ita kuma sai da Ruqayya, sai da wa take goyo lokacin? Tana goyon ɗanta Muhammadul Mustafa. To da aka zo Kano gidan sarki, sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake gabatar da su, sai ce wannan ‘'yata ce tana goye da jikan Shehu Tijjani. Ya ce wannan ita ma ‘'yata ce, ita kuma tana goye da jikan Ma'abdin Yan. Sai Khalifa sun sai ce a fara bani jikan Ma'abdin Yan. Ya ce bari in fara ɗaukan jikan Ma'abdin Yan, saboda ba dan kakansa ba, Da ba za mu san da kai ba da za ka san da mu Shehu Tijjani. An gane karatun ko? Ba na ga muku Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi musu addu'a ilimi ba? Ita sai da Ruqayya ya tabai ɗin nan, ita ce farkon mace ta farko a Senegal karab da ta fara wallafa littafi. Ta ɗauki karatu a wajen Shehu radiyallahu ta'ala anhu tun daga littafan farko har Mukhtasar Khalil. Ta ɗauki kuma makama a wajen Shehu Ahmad Cham. Zo dan fito da shi yawa. Amin. Akwai wasiƙu da yawa tsakaninsa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Na ji da na yi bayanin ko? To alhamdulillah. Yawa, hatta nisa muka guda ma ko? To alhamdulillah. Shehu radiyallahu anhu ya ce qama min indina bi iznin minna mutawajjihan nahwakum wa za'iran lakum ma halilati bid'atina wa falazati kabadina asayida alhaja Ruqayya. Ya ɗau azama daga gurinmu, ya ɗauki kuma uzini daga gurina, zai zo ya ziyarce ku a ƙasar Ghana tare da matarsa wanda tsokar jikina ce kuma hantar cikina ce, Sayyada Hajiya Ruqayyatu. Falmatlubu min siyadatikum husnu ma'amalatukum laha. Abinda nake nema gare ku, kyautata mu'amalar ku da ita, wa an tastausu biha khairan, wato ku yi wasicci da ita da mafi alkhairin abin da za ku yi. Wa alaina mukafa'atukum, idan kuka faranta mata, mu kuma mun ɗau alkawari, haƙƙi ne a kaina sai na saka muku. La hawla wala quwwata illa billah. Wai wa nas'alullah ta'ala an yunsirakum wa yanzura ilaykum bi ainil mahabbati wa rida. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake ku, ya duba gare ku da duba na soyayya da yarda. Wa yukafi'ukum bima tuqirru bihi a'yunukum fid dunya wal akhirah. Allah ya saka muku da abin da zai faranta muku, zai faranta wa idanuwanku duniya da lahira. Wa dumtum kama rumtum. Wa salam. Wa kataba khadim al-hadat Ibrahim Ali Sisi bin Hasan an izin sayyidina Umar shidna sa'adatul qarni wa sahib sha'ani kullu yawmin huwa fi sha'anin Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim nafa'ana Allah bi amin. 11 ga watan Jumada Ula, hijira annabi tana 1379. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri gidar lazi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin. Amin. Yes, amin, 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 amin. Al-Fatiha. Na